Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan al'umma baiwa da shi da rahama da ya mata, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikinta, sannan kuma da sanya mu mu zama al'umman da za mu koyi da riko da abin da ya zo da shi. Yana daga cikin taken da Allah ta'ala ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya dace kuma duk wani mabiyinsa a cikin al'ummarsa ya riko tamau da wannan take kafi a kai, shine faɗin Allah ta'ala da ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face ka zamto rahama ne ga duniya baki ɗaya da talikai baki ɗaya. Yana daga cikin rahama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma zuwan mana da Alƙur'ani da yayi a matsayin littafi wanda in kai imani da shi ka tsira, idan ka koyi karatunsa ka zama cikin waɗanda ba sa asara a cikin ayyukansu. Idan ma kana cikin masu koyon Ƙur'ani, to kana cikin wanda Allah ce da wahalanka da fafutukanka duka Allah ne zai biya. Daga cikin rahaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alƙur'ani shine faɗa mana da yi karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani kana da lada 10. Daga cikin rahaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi a cikin Alƙur'ani, sanya cewa Alƙur'ani zai ceto a ranar alƙiyama. Daga cikin rahaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi a cikin Alƙur'ani, kasancewan a gidan aljanna za a rinka daga kowane mutum ne gwargwadon abin da yake da shi na Alƙur'ani. Idan ko har haka ne, kai ta ina za ka amfana da wannan "wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin"? Ta ina za ka shigo wa rahamar Alƙur'ani? Za ka iya shigowa cikin wannan rahama ta ɗaya daga cikin ƙofofi biyu. Na farko, ka dage ka koyi Alƙur'ani idan baka cikin wanda suka iya. Na biyu, ka tsayu wurin koyar da shi idan Allah ya baka. Domin Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadithin Imam al-Bukhari yana cewa: "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Mafi alkhairin mutum, alkhairi kowane iri, alkhairi a gidan duniya, alkhairi ta imani, alkhairi ta maƙwabtaka da shi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi ce ba mai samun wannan sai wanda ya koyi Alqur'ani ya kuma koyar da Alqur'ani. Shin dan uwa musulmi, tsakanin sakonninka da kake karantawa ka gane a waya da Alqur'ani da kake karantawa, wanne ka fi kusawa wurin karanta shi? Shin waya za ta iya baka aljanna ko za ta iya maka rahama? Ƙur'ani kam tabbas ma'abocinsa yana tare da rahamar Allah. Don haka daga cikin rahaman da Allah ta'ala muka faɗa ya ba Annabi sallallahu alaihi akwai Qur'ani. Wani kaso kake da shi a cikin Alƙur'ani wanda zaka iya samun kai ma a ce ka shiga cikin "wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin"? Idan kana cikin wanda suka koya suke koyarwa, kar kai tunanin ka za ka taka wani matsayi a duniya da ya fi wannan, ka riga ka ƙure wurin daraja. Idan har baka samu Ƙur'ani ba, tsugune bata ƙare ba. Alifin ba'un ya fi ABCD wurin Allah. Kar ka kuskura ya zamto an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani kuma zai ceto, amma yau a ce mutuwa ta same ka, ka kwanta ka mutu baka iya Ƙur'ani ba, baka koyon shi, baka koyar da shi. Ka yi tunani. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu haɗu a gaba.